Kun san yanzu wani bala'i guda huɗu da ya taso mana. Bala'i na farko shine ana nan ana yawo da wasu zobuka. Zobukan nan kala biyu ne. Akwai zobe da ake sa Ayatul Kursiyu, ko a sa Amanar Rasulu, ko a sa kalimatu tauhidi, la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, ko makamantansu. To shi wannan zobe shi matsalarsa ba shi da matsala. Matsalarsa shine kakka shiga ban ɗaki da shi domin akwai sunan Allah. Domin a zoben Annabi sallallahu alaihi wasallam ya an sa Muhammadur Rasulullah. Shi yasa malaman fiqh zaka ji suna cewa idan zoben ka akwai sunan Allah a jiki, kakka shiga ban ɗaki da shi, ka cire ko? Sai dan ka ji tsoron za a sace, sai ka sa abinka a jihu ko ka sa a leda. Abinda ba a so ƙazanta ta taɓa kan zoben, tunda akwai ayar Allah ko sunan Allah ko sunan Annabi, in kai da gangan zai iya sa ka yarda. To akan me zaka sa zoben mai sunan Allah kuma ka zo ka kasa kiyaye dokokin sa sunan Allah? Wannan shi kaji hukuncinsa. To akwai kuma zobe da zaka ga an yi masa hatimi da wani gidan haka kwana-kwana, wasu kwana-kwana da ba sa karantuwa. To shi kuma wannan sunaye ne na hatimi ko na wasu taurari ko na wasu aljanu. To ko masu ba da zoben suna cewa rataye wannan zobe ko saka shi yakan wa mutum maganin bala'i. Kaga in sabuwar laya ta bayyana. Yana maganin bala'i, shi yasa haƙo da sa ake ta yi. Yanzu aka ga ana ta sawa, akwai na aure, akwai na soyayya, akwai na magani, akwai na asiri, akwai na kiyaye bala'i, akwai na kiyaye baki, akwai na kaza. Kun ga abin da muka yaƙa shekara kusan aru-aru a baya na abubuwa guda shidan da ake sa ma yaro maganin baki, ana sa azurfa, ana sa tagulla, ana sa kajiji, ana sa wanne ne ɗin? Ana sa wuri, sai kuma zare mai ƙulli 11 da shi ake yin layar. Shi kuma ƙullin kaulasan kaulasan ne a cikin suratu Alam Nashrah. To a nan akwai kaulasan guda 11. Alam nashrah laka sadaraka allazi anqadha zaharaka allazi, haka ka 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 ka, wa rafa'ana laka dhikraka. Duk da aka je kan kaulasan din sai a tofa, sai a tofa, sai a daure, sai a tofa a daure. To an ce an sa ma mutum wannan yakan masa maganin baki da mayu da kambun baka da asiri da waye da waye da waye. Muka zo muka tsinke shi, muka ce addu'a ce kawai a roƙi Allah, shi yake maganin asiri, shi yake maganin kambun baka, shi yake maganin baki. Aka zo ana sa ƙahon ragon suna da fefe a cikin gida a soro. Mafi yawan sorayen mutane akwai wannan ƙahon da wannan fefen da waɗannan layin. Ko kuma ku tarar da su ba ne? Akwai ranar da muka yi aiki a unguwarmu, muka dinga bi soro soro muna cire su. Muka dinga bi so. Kuma wani ɓarawo ne ya fara gano, ya maganin, ya fara rusa wannan aƙidar. Ɓarawo ne ya fi mai gidan tauhidi. Da ya shiga ya yi sata, bayan an ce ga maganin ɓarawo, da ya shiga ya yi sata sai ya haɗa da maganin ɓarawon, shi ma ya sace maganin ɓarawon. Ya cire fefan, ya cire fefan, ya cire ƙahon, ya ɗora akan kayan da ya sata ya tafi da shi. To shi da ya zo yana ba da labari ya ce shi abin da ya fi bashi takaici a wannan satar shine ɓarawo ya sace maganin ɓarawo. Muka ce to ai ya koyar da kai ilimi ne, ya maka sata bai kyauta ba, amma kuma ya fahimtar da kai wani abu da kai ko baka sani ba, cewa wannan abin ba maganin ɓarawo ba ne. To duk an gama da wannan, sai kuma ga wasu sun fito da wata kuma abu na zamani, sai a ce ka sa zobe mai tambarin taurari ko kuma mai hatimin Annabi Suleiman zai maka maganin bala'i, kuma ana ta odarsa mutane suna sawa, kana ganin su a hannun wasu. Sannan abu na biyu, in mutum zai aure ya tafi wajen malaman taurari, su je su duba tauraronsa da tauraron matar, in yayi daidai. Har suna tallata kansu a social media. Kuma abin mamaki, mutane in suka ce wai ka ba da sunan babarka ko sunan matarka ko sunanka, sai ka ga mutane suna bawa wai a duba musu.
Wasu za su duba maka kana da arziki ko baka da arziki. Wasu suna gano arzikin mutum, suna gano tsiyarsa, kuma suna rataya arzikin da tsiyar akan matar da zaka aura ko matar da kake aure. Wata ran su ce ka saki matar da kake aure, su ce akwai tsiya. Wata ran kuma su ce ka auri wance za ku yi arziki. Wata ran su ce matar ka ce ta hana ka arziki. Wata ran ce ita ja maka, wato an cire arziki daga Wa taj'aluna rizqakum annakum tukadzibun. Kuna sanya arzikinku a wajen wani Allah, kuna cewa wani Allah ke ba da arziki. Kaga wannan shi ma yana nan. Sannan na uku akwai karanta hannu. Akwai waɗanda za su ce buɗe tafin hannunka, wai a wannan zanen, wai a nan zai gano maka arzikinka da tsiyarka da talaucinka da baƙin cikinka da farin cikinka da ci gabanka da rayuwarka, wadda yana rubuce a nan, shi kuma yana iya karanta ma. Wasu sun yarda da wannan har sukan je su ba da tafin hannunsu a karanta wace ayya, ai kai ba a rubuto maka abin arziki ba. Wai ya gani a tafin hannunka ba a rubuto maka, kuma mutane yadda suke yi. Kaga wannan shiriritar dole sai an kuma sake jaddada tauhidi, an yaƙi wannan abubuwan. Faqad zakara Allahu anil kuffari, Allah ya ambata game da kafirai annahum iza massahum ad-durru, idan ciwo ko cuta ta same su, taraku sadata, sai su yi watsi da shugabannin, wal mashayikha, da malaman da suke ga suna iya biyan buƙata, falam yad'u ahadan minhum, ba za su kira kowa ba, walam yastagisu bihi, ba za su nemi taimako ko agajin gaggawa da shi ba, bal yukhlisuna lillahi wa la sharika lahu, sukan tsarkake bautarsu ga Allah shi kadai babu tarayya, wa yastaghithuna bihi wahdahu, kuma su nemi agajin gaggawa daga Allah shi kadai. Fa iza jaa ar-rakha'u, idan daɗi ya zo, ashraku, sai su shirka. Su shirka su a bala'i ba sa yi. Wa anta taral mushrikina min ahli zamanina, mala ya ce zaka ga masu aikata shirka na mutanen zamaninmu, wala alla ba'dhum yadda'i annahu min ahli ilmi, wani ma zai iya maka da'awar shi malami ne, har yana da karatu, yana da ilimi, ko yana da wata babbar shaida ta ilimi, amma sai kaga a babin tauhidi yana da rauni. Wa fihi zuhudun, wani ma an ka kalle shi ya fi ka gudun duniya, wajtihadun, ya fi ka ƙoƙarin ibada da azkar da addu'o'i da salati da istighfari, ya fi ka yin wannan. Amma an ka zo babin tauhidi sai ka tarar da shi kuma nasir, ba za ka ba shi maki ko ɗaya ba. Wa ibadatun, wani ma ya fi ka ibada, ƙiyamun laili duka ya iya, amma a babin tauhidi yana da rauni, kaɗaita Allah da bauta ba tare da an haɗa shi da abokin tarayya ba, da ka gaya masa wannan sai ga kamar ka tsira masa allura, sai ya fara to zaka ce ni ba musulmi ne, waye ce kai ba musulmi, aka kana kuskure. Shi kuma kuskuren nan zai ta faruwa fa har duniya ta tashi. Kakka ɗauka duk wa'azin nan da ake yi mutane za su daina gaba ɗaya. A'a, jaddadawa za a yi ta yi. Ka duba da yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wa sahabbai wa'azi, ya ilimantar da su, ya karantar da su. Amma da za a tafi yaƙi, sababbin daga cikin su wanda ba su daɗe a musulunci ba, me suka ce? Ij'al lana zata anwadin kama lahum zatu anwadin. Ya Rasulullah, mun ga kafirai in sun je yaƙi suka rataye makamansu a jikin wata magarya. To idan waɗannan makaman suka kwana a jikin magaryar, to ta sun samu asiri da za su je su yaƙi su nasara. Mu ma muna so ka ware mana wata magarya. Wai manzo Allah ne zai ware maka magarya? Ta malamin tauhidi, shugaban masu tauhidi. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, Allahu akbar, laqad qultum kama qala banu Isra'ila li Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha, qala innakum qaumun tajhaluna. Kai jahilai ne ku har yanzu. Sadaka Annabi sallallahu alaihi ya rushe wannan. Ana tafiya din da kuma za a samu wani ya ce insha Allahu wa sha'a Muhammad. Sai Annabi ci a dakata, insha Allahu thumma sha'a Muhammad. Kaka ce in Allah ya yadda wane ya yadda, ka ce an Allah ya yadda sannan, ka dinga sa bambanci tsakanin sannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam na cin ashifa, Annabi sallallahu ya gyara. Wani kuma ya ce Ya rantse da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce ba a rantsuwa da kowa sai Allah. Yana tafiya yana gyara musu abin da suka yi na kuskure. Haka ake ta tafiya. Shi yasa malam ya ce wa anta tara al-mushrik fi ahli zamanina wa la'alla ba'dhum yad'i annahu min ahli al-ilm wa fi zuhudun wa ijtihadun wa ibadatun idza massahu ad-durru qama yastagisu bi ghayrillah. Amma da wata cuta ko ciwo ko bala'i ya tunkaro shi, sai kaga ya manta da Allah, yana kiran wani shehi ko wani waliyi, yana neman taimako a gurinsa. Ko? Ai mun tarar da wannan da yawa. Ana kiran shi an mutum zai faɗi ko zai tashi ko zai zauna. Kai mun taɓa ma akwai lokacin da ma mu abin da ake kira ma ba mu san waye ba. Idan aka yi rashin ruwa, muna yara sai mu ɗebo ganye mu kan titi. Muna Halilu ka ba mu ruwa mu sha, Halilu mai wandan ruwa, Halilu mai rawanin ruwa, Halilu ka ba mu ruwa mu sha. Mu yan amshi ba mu san me ake cewa, mun ɗauka Halilun nan wani. Daga ba muka gane to wai shi waye Halilun nan ne dan Allah waye yi wannan. Wannan wani Halilu ne mai wandan ruwa. In ku aka wa mutum wandan ruwa, aka yi masa rigar ruwa, aka yi masa ruwan ruwa, ruwa shanye shi. Ko ba ku yi wannan ba ku kuna yara? Ai duk mun yi ko? Saboda haka muka ce kai, wani ne fa kawai zai zo ya faɗa a ji daɗi sai a yi ta yi. Mai wandan ruwa Halilu, mai rawanin ruwa Halilu, mai rigar ruwa Halilu, shi wandansa na ruwa ne. Kaga ruwa ko ya cinye, inda ruwa ya zo maka maɗaurin wando, sannan ruwa ya zo maka a riga kuma ya maka rawani, a ruwa ya shanye ka. Kaga babu kawai ake kira. Kuma har yanzu ba wanda ya gaya mana waye Halilin nan. Wasu ka ce ai ba Halilu ake ba, Halliru ake Kirfi. Wai Halliru. To Halliru shi yake ruwa? Halliru yake ba da ruwa? Kaga maimakon a fita ai sallar roƙon ruwa, a yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, a fita ai sallar roƙon ruwa. Yanzu da ilimi ya zo, wa yake fita yake kiran wani Halilu? An daina saboda karantar da tauhidi, amma da ba a gane ba. Idan rana ta yi kusufi, ta yi kusufi, sai mutum muna rana rana buɗe buɗe a burinka miki ragon suna ki shara ki sha jini shar shar. Duk kun iya. Kaga aƙida ce ta maguzanci. Idan rana ta kama ta rufe, sai a ɗebo raguna sai a yanka a zuba jinin, sai a ce an mata yanka an ba ta haƙuri ta buɗe. Abin bai gama tafiya ba ya zauna aka yi ta amfani da shi. Rana rana buɗe buɗe a yanka miki ragon suna ki sha jini shar shar. Kaga me ko aje ai salatul kusufi. To shi yasa in ba a karantar da tauhidi mun shiga uku. In ba a karatun tauhidi an lalace yan uwa. To da haka a ci gaba da karantar da tauhidi, wanda bai gane ba ma zai, mu ma da ba mu gane ba, gani muke kamar halaka mu ma za yi. Amma a hankali a hankali kana nazari kana karatu kana ganewa, eh gaskiya an kan in dai wanda ya kira ka zuwa ga Allah bai cuce ka ba, amma kira ka zuwa gare shi shine. Amma duk mai kira zuwa ga tauhidi zaka ga shi baya ba kira yake ka zo ka bi ni ba, a'a ka je ka bi Allah da ya halicce ka. Ba wata ƙungiya ko wani shehi ake ƙoƙarin kambamawa ba, ba wani mutum ake ƙoƙarin kambama ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk malaman duniyar nan mu a gurin mu gabaki ɗayan suka faɗi gaskiya za mu karɓa, kuma suka yi ba daidai ba za mu aje musu. Akwai wani littafi da nake karantawa shekaran jiya, wani malami ya tattaro mas'aloli guda 37 da Ibnul Qayyim ya sabawa Ibn Taymiyyah akai. Ku duba dai, ba taɓa samun ɗalibi mai yi wa malaminsa biyayya kamar yadda Ibn Qayyim yake wa malaminsa Ibn Taymiyyah ba. Dan duk abin da Ibn Taymiyyah ya faɗa, Ibn Qayyim yana kai. Amma akwai gurare a mas'aloli malamin ya tattaro kuma da reference da komai, ga wacce Ibn Taymiyyah ya faɗa, ga wacce Ibn Qayyim ya faɗa akasinta, wata ta fiqhu ce, wata kuma ta masail ce ijtihadiyya da makamantansu. Saboda ilimi ne arkar makalla. Ba wani mutum da zaka sa a gaba ka ce komai nasa daidai ne in ba manzon Allah ba. Kuma mu Malikawa, Imam Malik ya mana training, yana karantawa a masallacin Annabi sai ya ce kullu ahadin, kullu ahadin. Kin ga Maliku ne, Shafi'i ne, Hanbali ne, Hanafi ne, Sheikh Abdul Qadir ne, Sheikh Ahmad Tijani ne, Sheikh Ibn Taymiyyah ne, Sheikh Abdul Wahhab ne, ko ma waye, kullu ahadin yu'khazu min kalamihi wa yurad. Wata maganarsa za a iya karɓa, wata maganarsa za a iya wurgi da ita. Sai ce illa rasulan, illa sahiba hazal qabr. Sai ya nuna kabarin Annabi ya ce wanda kadai maganarsa ba tayarwa, duk ta karɓa ce inda ta tabbata ya faɗa. Sai ya ce gashi nan a kwance, alaihi salatu wassalam. Kaga mu da kai da aka yi maka wannan training din, ko me zai baka tsoro? Babu. Guda kawai ya ɗauka dan mun ce Abdul Wahab ya ce, Mama Muhammad Abdul ko Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab ya ce, a'a, in sun ce sai mun duba me suka ce da me suka kafa hujja. In ba mu gamsu sai mun ce nan ba ma tare da su, inda ba aiko mana su ba, annabawan mu ba ne. Annabi Muhammad kawai aka aiko mana, shi kadai ne maganarsa ta kowace daraja. Yawwa. Qama yastagisu bi ghairillah mithla ma'rufin. Wa akwai wani mutum an yi shi ma'ruf a can zamanin ma da aka yi shi, mu bai zo mana nan ba. Sunansa Malam Ma'ruf. Mutane suna zuwa suna shafar jikinsa, suna neman taimakon shi ma'ruf din, kuma yanzu babu shi fa. Tuni ya shaci ƙasa Malam Ma'ruf, tuni ya tafi. Aw Abdul Qadir Jilani, ko Sheikh Abdul Qadir Jilani, babban malami ne na musulunci. Ibn malamai sun yi bayani akan cewa yana cikin malamai na Ahlus sunna, duk da ba za a rasa kurakurai a cikin maganganunsa kamar da ake samu a na kowa ba. Suka ce amma babban malami ne na musulunci. Shi ma ai mun yi zamanin da in mutum zai faɗi yake kiran sunan Abdulkadir, ko mun yi zamanin da in mutum zai mutu yake kiran sunan, zai faɗi yake kiran sunan Shehu Tijjani, ko in zai faɗi ya kira Shehu Dan Fodiyo. Sai da aka koya wa mutane cewa ba a mutum zai faɗi ba zai kira sunan Shehu Abdulkadir Jilani ba. In zai faɗi ba zai kira sunan Shehu Ahmad Tijjani ba. In zai faɗi ba zai kira sunan Shehu Ibrahim Kaulaha ba. Waɗannan duk bayan Allah ne, ba su da haƙƙi a dangana musu haƙƙin Allah. Ko? To shine mala ya ce to ana yin wannan. Wa ajalli min haula'i, kai wasu ma sun fi waɗannan ɗin, kamar Zaid bin Khattab. Zaid bin Khattab dan uwan Sayyidina Umar ne, shi ma ya mutu a wata ƙasa, mutane suke zuwa kabarinsa suke shafa. Sai da malamai suka tsoratar da su. Wa Zubair, haka Az-Zubair bin Al-Awwam, shi ma a yankin a wancan zamani inda kabarinsa yake wasu kan je suna shafa kabarin. Kamar yadda yanzu zaka ga Shi'a sun yi dandazo sun tafi kabarin Husaini. Ko? Ko sun tafi Karbala da sauransu. Ko kuma za ka ga wasu daga nan suke mota-mota su tafi kabarin Shehu Dan Fodiyo. Ko su mota-mota su tafi Bagadaza, ko su mota-mota su tafi Maroko, ko su mota-mota su tafi Algeria. Ba hana kan ka je neman ilimi guri za ka wuce kabarin mutum ka kai masa addu'a ba. Amma ka tashi musamman ka ce kana da buƙata za ka rubuta a takarda ka tafi can ka kai, shi muke inkari. Shi ne ba mu yadda ba kuma shi ne za mu ci gaba da faɗa kuma sai an gyara. Yawwa. Amma ka je neman ilimi ko ka je neman karatu ko ka je abin nan kawo mutum addu'a, wannan da sauƙi. Amma ka je ka ce ka a tun rubuta maka buƙatu ka tafi da su, ka je kan kabari kana karanto ga mai ciki, ga mai goyo, ga mai neman mulki, ga mai neman sarauta, ga mai neman kaza, ka karanta akan kabari, kuma ka nemi cewa wannan mai kabarin ya sa maka hannu waɗannan buƙatun su biya. Ai ma mun ji ma wani ya ma yi har bidiyo ma ya tura ko yana kai ma wani shehi ƙarar halin da ake ciki na rashin tsaro, kuma har yanzu ana cikin halin rashin tsaron nan. Shi kansa shehin yana cikin halin rashin tsaro, yasa shi ma bai wani abu akai ba yau. To in Allah ya ga damar jarabtar mu, da Allah ya ga damar jarabtar mu, mutumin nan yana zuwa kabarin shehin nan ya ce kai shehi ba tsaro a Najeriya, sai komai yayi daidai. Wallahi wani da ka ƙara magana shehi ma kwaɗa maka mari sai kai to ina tunda aka faɗa ka ƙara gani. To wannan shine jarabawan da aka ce kak Allah kakka jarabbe mu. Malami ya tashi ya addu'a, shi yasa malamai suka ce in za a yi roƙon ruwa a fita gaba ɗaya da kowa da kowa, da na kirki da na banza. Kada a ce yau malamai su fita, gobe karuwai da 'yan daudu su fita. Ranar da malamai suka fita suka roƙi Allah ba a yi ruwa ba. Washe gari 'yan daudu da karuwai suka ce Allah mun tuba, mun daina karuwanci, mun daina daudu, kai mana afuwa, kai mana rangwame, kai ruwa, sai kuma ya ruwan.
To wani ca zai iye?